Littafin Big Uncle kashi na 30. To, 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 abin da muke jin shi a fina-finan Hausa idan ana tallansa. To yanzu fa mu ma ya zo gare mu, ya zo kusa da gida a jihar Taraba, sannan a garin mutum biyu. A garin mutum biyu wannan shagon yake, wato Islamic Chemist. Babu wanda bai san Islamic Chemist ba, me ake sayarwa a ciki ba. Kayan mata ne kala-kala, duk wanda mutum yake da buƙata akwai sa. Sannan sunan shagon namu Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal Komai da Ruwanka, layin Maƙera, cikin gari, anguwan gidan su Deputy Gwamna. Na san kowa ya san wannan layin ɗin. To, maganin dai kala-kala, bari mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kala-kalansu da kuma wanda ma ba a kawo muku shi ba. Na ɗaya, muna sanar da cewa muna sayar da turaren uwar gida ƙafar ki ƙafana na mallaka. Na biyu, muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi, to maigida zai ji ta kamar budurwa ɗanya shatab 'yar shekara 16 zuwa 17 a duniya. Wanda idan maigida ya zo saduwa da ke a matsayinki na matansa, da ki ji yana cewa wance Allah miki albarka, kaza kaza, ai ban aza haka kike ba. Me ya kawo haka hajiya ta? Gyara ne ya kawo. Da ki ji ana cewa ta mallake shi kaza kaza, ai matan nan ko a ce yarinyar nan boka ba wanda bai san sunanta ba. Amma me hajiya ta, gyara ne ya kawo haka. Kina zuwa wannan shagon da nake gaya muku, wato Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal Komai da Ruwanka, layin cikin gari, wato anguwar Maƙeran nan kenan. Magani ne kala-kala a wajen na mata. Wallahi hajiya ta, kina zuwa gun ɗin, to kin cire tuta a cikin mata. Allah na gaya miki. To, sannan kuma na biyu, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi, to maigida zai ji kaman babu kamar ki duk duniya. Saboda da zaran ya kusance ki, zai samu gamsuwa yadda ma bai yi tsammani ba. Hajiya ta, ki gyara kanki, da ki ji yadda kike so zamzam. Maganin kuma shine ga sunan kala-kala. Wannan na ukun kenan. Akwai kamar su ɗan gumasu, ko in ce ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon, kaca-kaca, ƙanƙaran mata. To akwai su kala-kala, kala-kala akwai su. Sai kun zo. Ga kuma wanda yake neman ƙarin bayani kuma, saboda kun san mutane wasu ba su fahimta ba. To shi saka aka saka numban waya saboda a kira a tambaya domin a ji ƙarin bayani. Ga numban nan kamar haka: 090 65 34 06 23, ko kuma ku kira 070 65 07 69 90. To mun gode sosai, sai mun ji ku. Kai kawai ta ɗaga masa tana shafa fuskar Jay ɗin. Kafin ya wani irin yunƙuri suka ga ya zabura da ƙarfi tare da buɗe idonsa duka yana kiran baby cikin ɗaga murya, duk sai da suka yiwo kan shi. Ai cikin sauri Ikilas ta faɗa cikin jikin shi tana kiransa. Ita ma Uncle J, Uncle J na, tana faɗa tana wani irin ƙanƙame shi tana rushewa da kuka. Cikin sauri Jay ya yi hugging ɗinta back yana wani irin shinshinarta yana shafa fuskarta, domin tun da ya ji ta a jikin shi ya manta kowa da komai. Sam baya jin cewar akwai wani ciwo a jikinsa. Ji yake tamkar bacci ne ya farka tare da ita. Cikin wata irin murya ya ce, "My baby, I miss you, I really miss you over, please, please help me my baby." Ya faɗa yana ƙoƙarin haɗe bakinsu da nata. Aiki cikin sa'a ya samu nasarar haɗe bakinsu. Yana wani irin yanayi ya fara fidda numfashi sama-sama kuma mai bala'in zafi. Duk wanda ke wurin sai da ya yi hawaye, har Anty Mimi da ta yi mutuwar tsaye tana kallon su. Yusuf kuwa kuka da dariya, haka ma FG su Jalal, kowa kuka yake yi haɗe da murmushi, domin ko ba a gaya ma ba ka san cewar suna masifar son junansu, wanda idan ka ce aka shiga tsakanin wannan soyayyar, Allah ma ba zai bar ka ba.
Ajiyar zuciya shugaban ƙungiyarsu ya sauke, kana ya ce, "Doctor, a dakatar da su kar abin ya yi nisa, a duba lafiyarsa first." "No sir, dakatar da shi a yanzu shine damuwar, ga dukkan alamu yana mugun buƙatar matarsa ne a tare da shi, saboda haka ba su damar kaɗaicewa shine zai ƙara taimaka mana wurin samo lafiyarsa." "Really? Of course, okay, let we go out all." Yana magana yana gama faɗar hakan ya juya, doctors ɗin ma juyawa suka yi. Bayan sun danna wani labule ya rufe su, fita suka yi duka har Anty Mimi da ke kallon abin kamar almara, kafin suka rufe door ɗin farko bayan glass, wanda idan yana rufe ko mutum ya duba ta glass baya ganin komai sai door ɗin, kana duk suka watse abinsu. A can cikin ɗakin kuwa sosai yake kissing ɗinta, tana mai da numfashi, tana mai mishi da martani, jikinta sai rawa yake yi, domin dai ina ga bayan maganin Anty Maryam yanzu har da jaraba na ciki. Wani irin ruwa gabanta ke zubarwa, domin ba ƙarya ta yi missing ɗin Uncle J ɗinta kamar yadda shi ma ya yi missing ɗinta. Zare mata rigar jikinta ya yi cikin zaƙuwa, haka ya saka duka manyan nonuwanta suka bayyana. "Wash Uncle J, nono na, ash," ta faɗa tana ɗan gantsarewa. Shi ma J sosai jikin shi ya ɗauki mazari, gabaki ɗaya ya fita hayyacin shi domin ya yi missing ɗin wannan kyakkyawan nonon nata, shi yasa gaba ɗaya gabanta ya ƙara gigicewa. "Ya ilahi ya lillahi Allah, I will suck your dimple my babe, I will suck, so beautiful angel," ya faɗa yana cafkan nonuwan ɗin cikin shauƙi ya fara sucking ɗinsu tamkar ya samu abinci. Ihu Ikilas ta sake cikin jin daɗi ta ce, "Wayyo Allah, please Uncle J, ka sha min nono na, daɗi nake ji," ta faɗa da ƙarfi domin bata ma san me take cewa ba. "Oh my baby, this nono, I need it. Oh my God, so sweet angel." Daga haka ya ci gaba da shan abin shi tamkar zai tsinka nonon. Wani irin sha yake yi musu, idan ya sha wannan ya saki wancan, ya tsotsi wancan, gaba ɗaya ya dabirbilce domin ba ƙaramin missing ɗinsu ya yi ba. Yanzu kuwa da ya gansu a gabansa sai cakuɗansu yake yi. Ikilas kam zuwa yanzu neman suma take yi domin gaba ɗaya sai ƙara ruruta wutar take yi, tana so kawai ya ci ta saboda yadda yake zuƙar nonon. Gaya tana jin yadda buransa ke tokare mata cinyoyinta kamar zai haɗa su waje ɗaya, amma sam bai dame ta ba, burinta kawai ta ji ta a cikin jikin shi. Hannu ta kai kan sharɓeɓiyar buransa da yake kan cinyoyinta wanda yake tokaranta, wani irin ihu ya ji ya ce, "Yes nono," bakin shi wayyo Allah, yana faɗar, "Kai, oh ah oh, keep going, ah my babe, yes, I gonna make me crazy, ah," ya faɗa yana ƙara mayar da bakin shi akan nononta. Ido Ikilas ta runtse da ƙarfi domin tana so ta ga buransa a fili. Shi kuwa J baki ɗaya ya rikice, wani irin tsalle pen ɗin shi ke yi musamman da ta ji ta a hannunta. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Don Allah ki ƙara riƙe min, ki ƙara riƙe ta, bara na cire miki wando na, please, wallahi tana buƙatar ki, please baby." Yana maganan kuma yana ƙoƙarin zare kayan jikin shi, duk da kayan asibiti ne haka har yanzu ya samu ya zare wandon shi da rigar duka kafin ya riƙo hannunta ya maida akan mirɗaɗɗiyar AK-47 ɗinsa da ta yi wani irin cika tana hayaniyar neman ɗauki, kana ya maida ta bakin shi akan nononta. Jin hannunta akan wannan mirɗaɗɗiyar buran yana fidda ruwa ne ya sa ta kama daidai inda ta ji ruwan ya fi fita kamar famfo. Ta shiga mulmulawa kewayen kaciyarsa tana haɗawa da ruwan maziyyin da yake fitarwa tana mulmulawa. "Oh wayyo daɗi my baby, don't stop, daɗi sosai my angel, ah," ya faɗa cikin mayen sha'awa na jin wannan daɗin da yake so ya ji. Ihu yake yi sosai duk da baya fita da kyau saboda yanayin jikin shi. Ikilas kan abin nema ya samu domin ba ƙaramin gigita ta wannan ihun nashi yake yi ba. Dama.
Ya lafiyar kura bare ta yi hauka? Cikin wani irin shauƙin abin ta ce, "Wash Allah Uncle J. Ah, oh, oh, wayyo, oh, oh, gindina, wayyo Allah daɗi, ni ka bani chocolate baby zan sha, wayyo Uncle J." Kafin ya yi wani motsi kuma ta ci gaba da murza pen ɗin nashi da ke hannunta domin tana jin daɗin taɓawa. Hannunta ɗaya ta yi ƙasa da shi ta riƙo two ball ɗin shi da suka tattare wuri ɗaya suka cika da sperm fam. Haɗe su ta yi ta murza tana wasa da su. Kana ɗayan hannunta da ke kan pen ɗin shi tana murzawa ta ɗora yatsarta daidai jijiyar ƙasan kaciyar shi ta shafo ta. Cikin wani irin salo take murza yatsarta a kan jijiyar tana yin sama har ta zo saman huɗar kaciyar shi. Ta mulmula ɗan ƙaramin yatsarta a ciki tana shafo cikin huɗar pen ɗin shi. Wani irin gantsarewa Uncle J ya yi yana sakin nonon da ke bakin shi tare da ware duka ƙafafuwan shi da ke kan gadon ya ce, "Wayyo burata Ikilas, kin kashe ni, wayyo daɗi, please ki ƙara turawa yatsarki a ciki, kin san ina son wannan abin sosai. Oh yes baby, so very sweet. Ah, oh God, ah, ah, my angel, touch me back again. Hot, ah," ya faɗa da ƙarfi yana wani irin zazzaga tamkar mai farfaɗiya. Sosai Ikilas ta zuba mishi ido tana kallon kyakkyawan fuskar shi, yadda idon shi ke lumshewa suna banƙarewa, sai famar juya ɗan ƙaramin bakin shi yake yi yana ihu. "Oh my baby, let me wee your beautiful pussy. Ah," ya faɗa yana ware ƙafafuwanta bayan ya kwantar da ita a kan bed ɗin. Ƙafafuwanta ta ware jin abin ya ce, sai dai kafin ta yi wani irin yunƙuri tuni ya zare ɗan pant ɗinta. Ƙara ware ƙafafuwanta ya yi sosai ya zuba ma gindinta ido. Ƙofar nan a tsuke tamkar ba a taɓa shigarta ba. Yanayin halittar wurin tamkar ya cinye shi don so, kuma a cike yake tab masha Allah, ga kuma ni'ima na zubowa cikin ƙofarta. Wurin tamkar ta yi fitsari domin wasu irin ruwa ne ke zubowa babu ƙaƙƙautawa. Allah sarki, duka-duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai. Ho ho ho, sai kuma maganinmu na Islamic chemist, wato wanda muke sayarwa kenan, maganin mata gashi nan, ko in ce ga sunan shagon da kai tsaye in gaya muku kawai saboda ba wani tambaye tambaye. Sunan shagon ɗin Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal Komai da Ruwanka, layin Maƙera cikin gari. Eh, akwai magani, muna sanar muku cewa muna sayar da turaren uwar gida ƙafarki ƙafa na mallaka. Na biyu kuma muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi to mai gida zai ji ta kamar ɗanyar budurwa 'yar shekara 15 zuwa 14. Sai kuma na uku, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi to mai gida zai ji ki kamar babu kamar ki, kamar irin su ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon, kaca-kaca, ƙanƙaran mata. Ku daga jin sunan ɗin kun san cewa fa akwai shagali hajiyata. A gyara kai hajiyata, a gyara kai sosai saboda hakan ne zai sa ki raba mijinki da kishiyar waje. Kin gane ai, ke kaɗanki me ya kawo haka? Gyara ne hajiyata.